Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa wani babban jami'in ƙasar Iran ya bayyana cewa shirin sulhu da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Amurka da ƙasar Iran babu adalci a cikinsa, domin yana fifita Amurka ne kawai. Wannan babban jami'i na ƙasar Iran ya ce shirin yana neman Iran ta daina kare kanta ba tare da cikakken tabbacin ɗage takunkumin ba. Jami'in ya ce an tattauna shirin sosai tsakanin manyan shugabannin ƙasar Iran tare da wakilan jagoran ƙasa Mustapha Khamenei, amma an gano cewa waɗannan wato buƙatu na Amurka na neman sulhu ba su cika ƙa'idojin da za su tabbatar da nasara ba ga ƙasar Iran ɗin. Duk da haka, ya nuna cewa har yanzu akwai yiwuwar samun mafita idan Amurka ta nuna gaskiya da fahimtar halin da ake ciki. Ya kuma ƙara da cewa babu wani tsari na tattaunawa a halin yanzu. Rahotanni sun ce ƙasar Iran ta mayar da martani ga shirin na buƙatun wato sulhu mai muradai 17 da Amurka ta gabatar, inda ta aiki da amsar ta ta hannun masu shiga tsakani. Ƙasar Iran ɗin kuma ta jaddada buƙatunta da suka haɗa da dakatar da hare-hare kai tsaye, biyan diya ga wato ɓarnar da aka yi mata, da kuma amincewa da ikonta akan mashigar ruwa ta Hormuz, da kuma babban batu na buƙatar ta na cewar dole ne a bata tabbacin ba za a ƙara kai mata hari ba, kuma dole a mutunta ta a matsayin ƙasa mai cikakken iko da 'yanci. A wannan labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Iran da cewa dole ta ɗauki tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da muhimmanci kafin lokacin ya ƙure mata. Shugaba Trump ya bayyana cewa masu tattaunawa daga Iran na son cimma yarjejeniya, duk da cewa gwamnatin Iran na musanta hakan a bainar jama'a. Ya kuma ce idan Iran bata yi gaggawar amincewa da tattaunawa ba, za ta fuskanci sakamakon da ba za ta iya jurewa ba. Yana mai cewa ba za a iya komawa ba idan lokaci ya wuce. Sai dai bayan Trump yana magana, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ƙara jaddada matsayar ƙasar Iran na musanta cewa ana tattaunawa kai tsaye domin neman sulhu da Amurka. Yana mai cewa ana musayar saƙonni ne kawai ta hanyar ƙasar Pakistan, wadda ta shirya shiga tsakani domin kawo sulhu. A gefe guda kuma, ƙasar Pakistan ɗin ta tabbatar da cewa ana gudanar da tattaunawar sulhu a kaikaice, ba gaba da gaba ba, tsakanin Amurka da Iran ta hanyar musayar saƙonni wanda kowace ƙasa, Amurka da Iran ɗin, suke bawa Pakistan domin bawa ɗaya ƙasa. A nan wannan labarin kuma yana cewa ministan tsaron Isra'ila ya sanar da cewa hare-haren sojin ƙasarsa ta Isra'ila ya kashe kwamandan rundunar ruwa ta Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, wato Ali Reza Tangsiri. Wato ya ce Tangsiri na daga cikin manyan masu tsara toshe mashigar ruwa ta Hormuz, wacce ke da matuƙar muhimmanci ga harkokin man fetur da iskar gas a duniya. Haka kuma an kashe shugaban sashen bayanan sirri na rundunar ruwar Behnam Razai a hare-haren da aka kai. Tun bayan fara yaƙin dai, Isra'ila ta sanar da kashe manyan jami'an Iran da dama, ciki har da jagoran ƙasar da wasu shugabannin tsaro. Sai dai ƙasar Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. A wannan labarin kuma, ƙasar Iran ta ƙara tsaurara matakan kula da mashigar ruwa ta Hormuz, inda masana ke cewa ta mai da wurin kamar tashar karɓar kuɗi ga jiragen ruwa masu dakon man fetur da iskar gas. Rahotanni sun ce wasu jiragen ruwa na biyan kuɗi domin su wuce, yayin da ake binciken kaya da takardunsu kafin su wuce ta mashiga. A lokaci guda, Amurka na ci gaba da tura sojoji zuwa yankin, ciki har da dubban sojoji daga rundunar 82 Airborne Division ta Amurka. Wani babban kwamandan sojin Amurka ya ce sun kai hare-hare sama da 10,000 tare da lalata yawancin kayan yaƙin Iran. Duk da haka, tattaunawar tsagaita wuta na ci gaba da fuskantar ƙalubale, yayin da kowane ɓangare ke tsayawa kan matsayinsa. A nan kuma, wato ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan Ishaq Dar ya tabbatar da cewa ana gudanar da tattaunawa a kaikaice ta neman sulhu da neman kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran.
Ya ce ana musayar saƙonnin ne tsakanin ɓangarorin biyu ta hannun ƙasarsa Pakistan tare da taimakon wasu ƙasashe kamar Turkiya da Masar. Wannan shine karan farko da Pakistan ta fito fili ta amince da rawar da take takawa wajen shiga tsakani a wannan rikici. Rahotanni sun nuna cewa shugaban sojin Pakistan Asim Munir na daga cikin masu taka muhimmiyar rawa a wannan yunkuri. Duk da haka dai, ƙasar Iran ta jaddada cewa ba ta shiga tattaunawa kai tsaye da Amurka ba, tana mai cewa manufarta a halin yanzu ita ce ci gaba da gwagwarmaya da tabbatar da ikonta da mutuncinta na wato kariyar ƙasarta. To da wannan labari muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu na yau. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaba da samun sahihan labarai masu inganci dangane da abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya.